Masu kallon mu, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na kasuwancin a yau. Shirin kasuwancin a yau, kamar da ka sani, shirin ne da ke gayyato masana da mayan kasuwa domin yin bita da sharhi akan maudu'in da muka ɗauko a wannan ranar, inda a wani lokaci shirin yakan yi duba akan hawa da sauka farashi da ma yanda kasuwanci ke gudana a faɗin ƙasar nan, inda a wani lokaci shirin yakan leƙa zuwa ƙasashen ƙetare domin jin irin wainar da suke toyawa, musamman akan harkar da ta shafi kasuwancin su. Har kullum dai ni ne naku Abdulbasit Haruna, wanda na saba gabatar muku da shirin da ke zuwa muku sau biyu a kowane mako. Kuma kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci mukan gayyato baki daban-daban ne domin su mana bita da sharhi akan maudu'in da zamu tattauna a ranar. Wanda yau ma ina tare da bako wanda ba bako bane, mun saba kasancewa da shi, wanda kuma za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma lokaci ne zan gabatar muku da shi. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwanci ma, da fatan kuna zaune a gaban akwatin talabijin ɗinku don gani yadda shirin namu na yau zai kasance, wanda yau ba kowa bane face wanda nake tare da shi, wato Anas Adamu, wanda shine shugaban wato ƙungiyar nan ta ƙananan 'yan kasuwa ta Nyanya Traders Hawkers Association, wanda kamar yadda kuka sani ƙungiya ce da take da ɗimbin wato mutane, wanda kuma duk mai bin wannan hanyar tabbas na san za ka ga mutanen su ta ko'ina, musamman ka zo ta wajen tashar nan da take Nyanya da ma hanyar da ta shafi hanyar zuwa Nyanya zuwa Maraba. Amma Anas, barka da kasancewa tare da mu.
Yawwa jama'a, barkamu da haka.
Ya bayan saduwa kuma?
To, sai alkhairi.
Ka san a mun yi waya kake ce mun ka je Kano, na ce ok, mutumin ya yi tafiya ke.
Hakika, hakika.
Ya gida, ya iyali?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah.
Oh, masha Allah.
To Anas, yau za mu duba matsalar shafi wato a tsadar rayuwa da ke ci gaba da tsanani, musamman a wannan makon yadda muka ga abin yana ci gaba da ta'azzara, wanda za mu duba yanayin hauhawar farashin kayan masarufi, wanda kaya ne da al'umma sun fi su aka fi amfani da su, wanda yanzu idan ka duba abin yana nema ya gagari wato musamman wasu talakawan ma cin abinci so uku a rana kamar yadda aka saba. Yanzu wani da kyar ma idan ya samu ɗaya to ya gode wa Allah, wanda kuma wani ma za ga cewa sai ya fita ya je ya nemo, wanda ba lalle ma ya samu a kuɗin da zai iya saya mai abincin ya dawo. Misali, idan muka duba irin su Indomie ma, yanzu idan kana so ka ci Indomie guda biyu, maybe da kwai biyu, kaga maganar 1,000 yake ko 1,000 da wani abu, wanda da abu ne wanda 500 ɗinka ta yi maka shi idan kana so ka ci wannan abubuwan. Sai kuma muka wayi gari yanzu gashi komi a ƙasar nan ta Najeriya, musamman kayan masarufi, ba wanda bai ƙara kuɗi ba, wanda kuma hakan ya sa 'yan Najeriya da dama cikin wani matsanancin hali, wanda kowa yanzu dai yana kuka da wannan lamari. Idan muka duba wannan abu da ya shafi hauhawar farashi, Anas, mu fara da abin da ya shafi ita kanta wato noman da ake ta ikirarin cewa an yi a damuna da ta wuce, wanda ake cewa abincin da aka noma zai isa Najeriya, wanda kuma gashi yanzu muna ganin abun ma ƙara tsanani yake. Me za ka iya cewa game da haka?
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da kasancewa da ku a wannan lokaci da muka saba kasancewa duk bayan lokaci. A yayin wa abin da yake gani mu duba mu fahimta shine, ala hakika matsayin mu na ƙananan 'yan kasuwa da kuma muke jagorancin ƙungiyoyin 'yan kasuwa da suka shafi kowane ɓangare na kasuwanci. Wannan lokaci ya zo mana daban da kowane lokaci da muka saba samu. A wannan shekarar mun samu tsadar hauhawan kayan masarufi fiye da kowace shekara. Don misalin da zan iya wa jama'a shine, daga bara zuwa yanzu kayan masarufi mun samu ninki
a farashi.
A farashi a yanzu halin da muke ciki. Kuma masana suna harsashen cewa zuwa gaba, a yanda masana suke harsashe, zuwa gaba abin zai iya fin hakan tsada nan da wata 2 zuwa 3. To ba bayanin sauƙi ake harsashe ba, ana harsashen za mu tsinci kanmu a tsada ya tafi wannan zama tsada. Me ya kawo mana wannan ko me mana wannan causing din wannan? Abin da za mu duba a shi shine kaman abin da alaka da wani abu ƙwaya ɗaya zuwa biyu, Malam Abdulbasi.
Idan ka kalli balo ɗin yadda abin yake a cikin zamaninmu, a farko dai life akwai ɓangaren rashin tsaro ya ba da gudunmuwa wajen ƙara samun tsadar rayuwa da muke ciki. Most of them, idan na ɗauko maka wannan bayanin, kamar misalin me ya fara jefa ma cikin wannan yankunan da ya san da ana yin noman da za a iya yin noma irin tirela 100 a irin wannan dajikan nasu, tirela 200 haka, ya kai ya kawo yanzu ko buhu ɗaya ba ya sa noma ba. Menene ya saka? Saboda babu tsaro. Kai manomin da kake zuwa ka sa dukiya, ka san noman da ake yi ba wai talaka ke noma ba. Talaka noman abinci yake yi, Abdulbasi. A masu noman ai masu kuɗi ke noma, Abdulbasi. Talaka yana noma abin, ba kowane talaka bane ke noma abin da ya ci a shekara guda ba. Yanzu na haisa da wani. Amma mai kuɗi shi ke sa kuɗinsa ya noma buhu 100, buhu 200, buhu 1000 haka ya ba kamfanin na kama. Saboda yana sa kuɗi ya amfani da kayayyakin noma na zamani, motoci, da kuma ya amfani da mutanen ma ya biya su su mai noma a inda yake. Ya je ya samu daji gari guda, ya ce ya nemi shugabannin yankin su mai da gun ko su bayi loan ɗin gun, ya zo ya noma. Abu ba su irin wannan wajen a yanzu ba wanda ya isa. Kai mai kuɗi ba kama ba za ma ka iya tunkara mai kuɗi ka ce zo wannan wajen ba, saboda yayin da ya kuskure ya zo noma wannan wajen, ya zo ganin wajen ma aka damƙe shi, sai ka ji ana magana abin da zai noma sa a shekara gudan ma bai isa ya karɓo shi ba in ya tsira da rayuwarsa. Ta ya je zo? Kaga ba zai zo ba. To dole wannan ya saka ƙarancin noman ya samu, saboda matsalar rashin tsaro ta ba da gudunmuwa matuƙa sosai a game da halin talaka suke ciki. Ko kuma wasu ƙauyukan da suke noma, suna noman, ga ku ga gonakin ku a bakin gari, amma yan ta'adda sun hana ku noma. Yan ta'adda za su kawo muku fefa, suna so kuna so ku yi noma bana sai kun ba su miliyan kaza. Sannan kun yi noma kun ba su miliyan kaza, kun fara shuka, in lokacin girbi ya suka aiko muku fefa, sai in kuna so ku girbe sai kun ba su miliyan kaza. In ba ku ba su ba, ba ku isa ku je wannan gun ku ebo ba. Duk wanda ya je za a dawo da gawar shi ko kuma a kama shi. Abdulbasi, ta yaya ba za su shiga tsadar rayuwar kayan abinci ba? Dole duk waɗanda suka noma abin ya karanci. Dole ne kuma duk da gwamnati suke cewa ta ba da gudunmuwa a ɓangaren noma, ba na inkari akan cewa gwamnati na ba da gudunmuwa akan ɓangaren noma, taki da waye da waye, tana ba masu hali da hanyoyin samu. Amma abin da nake kallo, abin da ya kamata mu kalla shi a wannan yankunan, su ko ka ba su tallafin kayan noma ba su musu amfani ba. Saboda su matsalar tsaro ta hana a noma din, komai babu shi. Abdulbasi, yau fa ina maka misali, Abdulbasi, buhun shinkafa idan ka je ka irin wanda ake kira hoho da menene, wanda ake je ka siye shi ba a gyara ba, shinkafa tana cikin bawon na nata, tana cikin fankon na nata, ka siye shi ka gyara, buhu ɗaya yanzu ana magana a wannan abin yana darajar kimanin 45,000, 42,000.
Wadda ba a gyara ba.
Wadda ba a gyara ba, wannan sai an gyara wannan ƙwaya biyu sannan yake ba da, in ya cika da kyau yakan ba da buhunmu na gargajiya mai kwano 40, 42. Ka gane? Mai tiya 80 kenan. Shi yanzu a kasuwa wannan buhun shi yana nan a kasuwa yanzu a nan gun ba a gyara ba yana matsayin naira 42,000, 43 a jiya da nake maka wannan magana yanzu. Idan ka siye shi ka biya kuɗin gyara da komai, sai ka haɗa wannan buhun biyu sannan zai baka wancan ɗaya. Buhun shinkafa wannan ana magana mai tiya mai mudu 80, 82 da uku ɗin nan, wanda kwano da Hausa mu kamar yin kwano 40 kyau, 42 da uku da huɗu zuwa har 45 yanayin cikar buhun. Ana magana yana nan a kasuwa kimanin naira 75,000 da 77, wani gun ya kai 80,000 a yanzu. Abdulbasi, ta yaya za mu fara? Ta yaya? Shin har ni ina ganin cewa fa, Abdulbasi, in dai talakan Najeriya bai mutu a irin wannan lokacin ba, wahala ba ta kashe a wannan lokacin ba, to ba wata wahala za ta kashe shi dai kwanan shi ne ya kare. Babu. Abdulbasi, ka kalli rayuwarmu da muke kamar mu talakawa yanzu a misali, wallahi in dai talaka ne kai da ka fito a gidan talakawa, kuke makotaka ya talakawa yan uwanka, kake rayuwa a cikin talakawa yan uwanka. Abdulbasi, na san mutum ya san me nake faɗi da gaske.
Sosai.
Kuma ina maka yi wannan magana da yaƙini, Abdulbasi, gidan da na tashin da ta sun samu a rayuwa suna dafa abinci sau uku a yini ba a fashi. Wallahi a yanzu sai an yi da gaske a dafa sau biyu. Abdulbasi, na sha gaya mana wannan. Wallahi duk wanda ya gani talaka ƙarfin hali ne fa, wallahi ƙarfin hali ne. Gidan da ake dafa ƙwaya biyu na gidan da masu gidan suke raye da matasa da kowa a gidan da ake haɗin gwiwa a ci, su ne ake dafa sau biyu. Ina gidan marayu? Ina gidan da uban ya mutu? Ina gidan da Jigon gidan ya mutu, sama da mutum 40 ko 50 suna da ƙarshen mutum ɗaya shi ke controlling ɗinsu. Nawa yake samu a wata? Nawa ne albashin shi in ma'aikatan gwamnati ne? In ɗan kasuwa ne, nawa yake samu? In aikin ƙarfi yake, aikin nawa yake yayi ne? Abdulbasi, in shigar da kai cikin wata mazhaba, na san ka santa. Ɗauki magini yau da muke kira mason da Turanci, ko kamar a Hausa birkila. Ɗauki birkila, iya ƙwaloluwar abin da yake samu a yini, kuɗin ɗakin shi a yankunan mu na arewa baya wuce kimanin kamar abin da ake biya a yini kenan ko da lifi kenan ko, baya wuce abin da ya wuce naira kimanin ₦4,000 a arewacin mu. Iya ƙoƙarin ƙwazo kenan, ba na maganar lebura a nan fa.
Duk iya aikin da zai na
To leburan nan, birkila nan, zaka samu majority matan su biyu, uku. Zaka samu majority yana da mutum 10 a ƙarshen shi, da matan da 'ya'yansa. Ka fahimce ni?
4,000 ne samun shi a rana.
Kuma 4,000 ne samun shi a rana. Shi ba wannan ina maka magana mai gidan kenan, birkila kenan. 4,000 na samun shi a rana bai kai kuɗin shinkafa da za a siyo a gidan ya ci ba.
Ina.
Bai kai kuɗin masarar da za a siyo a niƙa garin tuwo a zo a yi tuwo ba.
Garin kwaki ma da ƙyar ne.
Nawa gwangwanin garin kwaki yake? Nawa mudinsa yake? Kai estimate ka gani. Ka fahimta ni? To wai a haka shi fa wannan wai magini birkila kenan, Abdulbasi. To idan ka ɗauka sai ga wai kuma akwai leburan da shi kuma a yini abin da yake samu bai fi ₦2,000 ba. Shi kuma yana da mata ɗaya da 'ya'ya biyu ko uku, wani ma mata biyun gare shi.
Subhanallah.
Abdulbasi, ta yaya ba za a shiga matsala ba? Ga rayuwa, kana so 'ya'yanka ce karatun zamani, ka biya musu kuɗin school fees ko kuɗin PTM, kuɗin waye, kuɗin PTA, kuɗin waye, kuɗin waye. Ka gane? Kana so 'ya'yanka ce karatun addini ko
Ga kuɗin wuta, ga na ruwa.
Kuɗin wuta, ruwa, ko kuɗin makaranta, kuɗin rahin lafiya, Abdulbasi, kuɗin transport na zuwan ka zirga zirga gun aikinka. Ka gaya min da yadda za ka yi. Kana so ka yi planning ka matarka na da ciki, kana so ka yi planning ka sai abin yanka ka aje ka kiwata kafin lokacin da ta haihu. Ka gaya min yadda za ka iya a cikin wannan kuɗin da kake samu, Abdulbasi. Kana so ka sai sutura ka sa, kana so ka siya 'ya'yanka sutura, ko kana so inda uwar mahaifiyarka na raye ko mahaifinka, kana so ka taimaka musu, ta yaya? Nawa kake samu? Shekara za ka yi kana wata guda za ka yi kana aiki kullum baka yi fashi ba. Rana ɗaya in kai fashi, abin da za ta gidanka ne mai gagare ka.
Ga rashin lafiya ku.
Ga rashin lafiya, yanayin tsadar ɓangaren harkar lafiya da suke faruwa yanzu a yanayin asibituka da waye ne, in ka je ka kaman ka da gidan caca. To Abdulbasi, sai ka rasa ina talaka je fara. Ni ina wa jama'a bayanin nan sometime da dama, yar kan yin faɗa a irin kafafen social media, in wani abubuwan da kuma in wani kafafen gidan talabijin ɗin. Za ga ina yin wani bayani, ina bayani, so ni ina bayanin cewa ni talaka ne, na fito a gidan talaka, na san yanayin rayuwar mu yake na talaka, ya yanayin cuɗayyar mu da wannan take. Dole ina yin consider, ina yin misali da daidai da abin da yake faruwa da iya ƙarfin mu ne. Sabanin yanzu idan masani ya zo ka ce mai wannan masani ne a ɓangaren harkar kasuwanci, waye da waye ne, sai ta yi masani ne shi, amma a ɓangaren harkar kasuwanci ta yana juya irin miliyan 100 ko 200 ko sama da haka. Kaga most of the majority mutanen da yake mu'amala da su masu juya wannan kuɗin kamar na ne, ko wanda suka fi shi ko wanda ba su kai shi kaɗan ba.
Ba zai san na ƙasa da
Kaga bai san ya rayuwar na ƙasa da shi suke ba. Dole masani a wani ɓangaren sai an nemo masani da yake shi kuma da ya san ya rayuwar na ƙasa da shi suke, ya rayuwar sa'annin suke, ya rayuwar na sama da shi suke, ta yaya zai ba da misali, ta yaya in zai ba da shawara zai ba da shawara da al'umma za su karɓa su ɗauke ta a matsayin hanyar da ta dace a matsayin da mu gaba ɗaya. Ka fahimta ni? Na shiga da kaco, ina so mu fahimci cewa tsadar abinci da aka samu ta ninka kan bara.
Duk ikirarin da ake yi na cewa gwamnatin Buhari kafin ta shuɗe ta baiwa manoma wato tallafin noma, an yi noma, an yi noma, haka ake ta cewa abincin da za a noma dole za a samu sauƙi, kuma gashi har yanzu. Kuma mun ji a bayanin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce za a noma wajen gonaki 500,000 don rage raɗaɗin wato wannan yunwa da ake ciki da kuma tsadar kayan abinci.
Malam Abdulbasi, magana da ka faɗa tana kan layi, amma babu ita. Malam Abdulbasi, in gonaki dubu nawa ka ce za ka noma, shugaban ƙasa ka ce za a noma, ina ganin ba wai ina kira da shugaban ƙasa da dukkanin masu ba da ruwa da tsaki da kyakkyawan niyyarsu, ba wai ina kushe su ba ne ko ayyukansu.
bisa ga tsari na doka da tarbiyya da komai da ya tanada. Amma ina ganin kamar akwai yaudara. Albasi, duk mutumin da ba shi da tsaro a yankinsa, don ka ba shi kuɗi, ka ba shi taki, ka ba shi kuɗi, ka ce je noma, ba zai iya ba. Albasi, har garin ku ake shigowa ƙauyen ku a kwashe ku a tafi da ku, a ce kun biya kuɗin fansa, a kashe na kashewa. Ina ya kai ka kai kanka gona?
Gaskiya.
Abdulbasi, to in an baka tallafi da taki da kuɗi ka je ka noma, Abdulbasi, ba yaudara ba ce dan Allah?
Tunda ba daƙile matsalar tsaro
ba. Ba daƙile matsalar tsaro ba, Abdulbasi. Yau, Abdulbasi, tsaro fa an waye gari babban birnin tarayyar Abuja ake magana ya jagule.
Yanzu na Abuja musamman kowa.
Abuja, duk inda muke alfahari, duk wani mai guduwa ya gudu ya je wani wajen saboda matsalar tsaro, ba inda yake so ya gudu ya zo kamar Abuja.
To Abuja ma sun shigo.
Abuja ma sun zo, Abdulbasi. Ta yaya kake sanin za a yi? Eh, da mun saba yanzu a nan Abuja mukan fita daga Abuja na mu shiga yankin Nasarawa mu ɗan yi noma. Iyayen mu sun saba su karɓi gonaki a nan aka su noma. Mu shiga yin yankin ta Maraba, yanayin yankin Maraba ɗin nan, Masaka, yanayin wani dan yankunan wasu ƙauyuka, Guku, ina ne, mu ɗan karɓi gonaki mai noma. Yanzu yau wannan yankunan, yan yankunan ma ba sa iya shiga gonakin da suke noma su noma, saboda kwanaki har masu garin da waye duk an bar an kame daga zuwa ganin gona. Ka gane? To ina kai da kai bako da aka zo ka sa kuɗin ka ce zaka je gona, ka zama abinci.
Gaskiya kan kai da baka san ya garin yake ba.
Abdulbasi, matsalar idan na waiga zan ce maka matsalar tsaro ta ita ce ta mai da harkar tattalin arzikin Najeriya koma baya, kuma matsalar tsaro ta jefa ma a cikin halin tsadar rayuwa da muke ciki a yanzu. Wannan shine abin da na sani. Duk wani dabara da zaka min, Abdulbasi, ka ce in fahimce ka wani a wani ɓangaren, ba zan iya fahimtar ka ba. Matuƙar yankunan da babu tsaro, Abdulbasi, kamar abin da ake buƙatar a samu, Abdulbasi, ba zai samu ba. Ai iya fahimta na, ai iya fahimta na. Tabbas muna da Allah ya ba mu arzikin filaye na noma. Allah ya mana arzikin iri-iri, kala-kala, da kuma amfani kan da in mun shuka suke kyau. Da Afirka ma muna da cikin ƙasar da take da arzikin noma, wanda in kuma mun samu dama mun noma akan samun abin da za a ci da jiha. Kai, ƙasar nan in akwai zaman lafiya ta iya noma abin da ta ce da kanta, cire bayanin mai. Iya noma ya sai na Najeriya, ka cire bayanin man fetur. Ka gane? Amma Abdulbasi, ina tsaron da za mu yi wani noma? Babu shi. Ina ganin gaskiyar magana ne, in dai ba ɓangaren tsaro aka ce an gyara mana ba, Abdulbasi, to babu wani ɓangare da za a gyara ni a fahimta na da talaka zai samu sauƙi kamar wannan ɓangaren.
To kai kana gani me ya kamata gwamnati ta yi, musamman ya zama kamar taimakon gaggawa, ko da cewa sun yi alkawarin wannan noma da za a yi na gonaki 500,000 kamar yadda suka faɗa? Me ya kamata gwamnati ta yi wanda za a rage wannan raɗaɗi? Duk da cewa na ji a bayanin da shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi, ya ce suna sane da halin da ake ciki tun wata 6 da suka fara gwamnatin nan, sun san irin matsala da tsananin rayuwa da mutane suke ciki. Yake cewa a yi haƙuri, ba za a tabbata a haka ba. Me ya kamata, wani tsari ya kamata su ɗauko don ganin cewa wannan matsala an daƙile ta kuma 'yan Najeriya sun ci gaba da walwala kamar yadda aka saba?
Abdulbasi, na faɗa jiya, na faɗa shekaran jiya, zan faɗa yau. Matsalar agajin gaggawa da talaka yake buƙata a gwamnatin mai girma Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, wanda talaka ne suka zaɓe shi, ba agajin da yake buƙata a tsadar rayuwar da yake ciki irin gwamnati ta kawo mai tallafi ɓangaren kayan abinci. Ba yana kira akan gwamnati ta yabi kayan abinci ta ɗauki kuɗi ta ba mu ba ne. Gwamnati ta taimaka ta sa hannun jari a ɓangaren harkar masu sai da kayan masarufi na manyan dilolin, ta ba mu tallafi kamar yadda take ba tallafi a ɓangaren man fetur a baya. Gwamnati ta sa mana tallafi domin shine hanyar agajin a yanzu. Wannan agajin nake gaya maka, ina kira mai girma mai gwamnati, ina kira gwamnatin tarayya, hanyar da za ta iya kai wa talaka agaji na gaggawa a yanzu a ƙasa da wata guda, Malam Abdulbasi, ya shiga hannun talaka shine hanya ɗaya. Ina da yaƙini, muna da sani akan hanyoyin da za su iya kai wa talaka birni da ƙauye a ƙasa da wata guda tallafin shugaban ƙasa. Lallai sai gwamnatin Najeriya ta samu tallafi akan harkar kasuwanci ɓangaren kayan abinci kamar yadda ta sa tallafi a ɓangaren man fetur. Idan ta saka wannan, za a samu abin da ake kira control price, ka gani, daidaituwar farashi. Yayin da aka samu daidaituwar farashi, za a ƙedance ga abin da wancan su tallafa akan dubu, ga abin da tallafi yake, ga kuma abin da ya shi. Duk wanda ya sai sama da wannan farashi, gwamnati za ta kama shi. A ƙasa da wata guda, birni da ƙauye talaka zai samu wannan agajin gaggawa.
Zai san an duba shi, an ji kanshi a ƙasa da wata guda. Hanyoyin da za su kai a ƙasa da wata guda mu mun sani, an sani. Kuma a kowane lokaci a gayyaci masana a ɓangaren wannan, za su ba da shawara akan yadda za a yi saƙon ya kawo talaka a cikin gaggawa. Yau talaka ya waye gari yana siyan mudun shinkafa 3,000, sai a waye gari ya ce gwamnati ta sa tallafi, ya zo kasuwa an ce mudun shinkafa na ya dawo 2,000 ko 1,500. Dan Allah, ya samu sauƙi ko bai samu sauƙi ba? A cikin gagganin lokaci ya samu wata ta duba ita kuma waye gari akan cewa ta san da shi a halin da yake ciki, kuma hanyar da za ta iya ba da shawara kai, hanyar da zai samu tallafi a cikin gaggawa. Tunda ana buƙatar tallafin cikin gaggawa ne. Wannan yanayin je kai a zamo sanadiyar za a rasa dubunnan rayukan al'umma. Wallahi tsanani in yau ya tunani zai sawo da mutane hawan jini, ya kashe mutane da dama.
Akwai wannan.
A wannan lokacin da nake gaya maka a yanzu, halin da muke ciki, in ba mu samu tallafi na gaggawa ba a ciki, to wallahi je kai a waye gari a ce an samu sanadiyar rasa adadin rayukan da ba san adadinsu ba.
Saboda damuwa da
Damuwa. Mai gida ne ya waye gari yana da 'ya'ya 10 ko sama da 10, ya waye gari ba da cin yau, ba da cin gobe. Ta yaya hawan jini ba zai kama shi ba? Ƙananan yara sun suna mai kuka a gida a gabansa. Ta yaya hawan jini bai kama shi ba? In hawan jini ya kama shi, an kai shi asibiti, ba da kuɗin magani, ta yaya ba zai mutu ba? Abulbasi, abin da nake gani kenan, ni na sha faɗi kuma har gobe na gani, dole sai gwamnati ta shigo ta ba mu tallafi akan ɓangaren abin da ya shafi harkar kasuwanci, harkar kasuwancin kayan abinci. Mu cire duk bayanin wasu kayayyakin kasuwa ko wani abubuwan, duk wasu kasuwancin mu cire bayanin neman agaji akan ɓangaren da to kayayyaki, shagon kayayyaki da suka tsada ma mu ko da su a wani a fawo, a dawo ɓangaren abin da ya shafi rayuwa. Shi ai abincin rayuwa ne ko? Dole sai ka ci ka sha zaka rayu. To mu dawo ɓangaren abin da ya shafi rayuwa, mu fara kallon sa, sannan a tunkare shi a gaya nasarar da aka samu ko rashin nasarar da aka samu, sannan mu dawo mu kallon ɓangaren na kayayyaki da suke da tsada a rayuwa, a kasuwanci. Wannan shine ɓangaren da ya kamata lalle lalle gwamnati ta fara kawo mana agaji a wannan ɓangaren. Amma Abdulbasi, wallahi ina mai gaya maka, zan ƙara lissafa maka abu uku a yanzu. Ma'aikacin gwamnati da yake ɗaukan ƙasar naira daga ƙasar naira 70,000 a albashin gwamnati, wallahi albashin shi bai kai abin da ya ce da shi a gidan shi ba.
Sosai.
Dole nan sai ya samu, daga nan yake samun hanyar ya shiga corruption, yake shiga ciki hanyar cin hanci da rashawa, saboda albashin shi ya gaza da abin da ya ce kanshi.
Dole zai
Ɗan kasuwan da yake samun da ƙasar naira 70,000 a wata, in dai yana da iyalin da suka kai 10 a ƙashin shi, a wata guda nan 70,000 ɗin ba ta iya ce da shi. Ma'aikacin aikin ƙarfi, lebura, da yake samun ƙasar naira 70,000 a wata a Najeriya a yanzu, wallahi a ba ta iya riƙe shi da biya wa kanshi buƙata. Nawa ne suke samun wannan? Na ga buga maka misali kwanaki, in ƙara buga maka misali, ma'aikatan gwamnatin da suke da 'ya'ya 10 a ƙarƙashin su, ka kalli tsadar rayuwar Abuja da Nasarawa State.
Sosai.
Yana tashi daga Masaka yana so ya zo ya aiki yanzu, kamar a nan a ce kuma dan aikin shi na nan wajen inda dan Katamfi ne kina Katamfi. Idan ka taso daga can, ka taso daga Nyanya ko daga Masaka zuwa Nyanya, nawa za a ɗauko ka? Za a ɗauko ka 300 kai sa ko?
Daga Masaka zuwa Nyanya.
To daga Nyanya in ka ce kana son ka tunkaye Katamfi, ka samu sauƙi, a ɗauko ka 700. Nawa? ₦1,000. In ka zo 1,000, za ka koma ₦1,000. Nawa?
2,000.
2,000. Nawa za ka ci a hanya? Kai iya kanka, ka ware wa kanka ₦1,000 abin da aka ci kai kanka. Iyalinka nawa za su ci?
Gaskiya.
Ka fahimce?
A wata.
A wata nawa kuɗin makarantar iyalinka, ‘ya'yanka? Nawa lafiya ka da ruwa? Wallahi 70,000 ba ta iya maka ba.
Sosai.
Ka gani? To dole ne cin hanci da rashawa a ɓangaren da aka baka amana ta samu, saboda tsadar rayuwar da muke ciki. Abin da nake so a duba kenan.
Gaskiya. To ta wace ya kake ganin cewa gwamnati za ta iya bi domin ganin cewa kamar wannan shawara da ka ba da, shawara ce wadda dole idan aka yi ta za ta yiwu, kuma a wasu suna ganin cewa kamar Najeriya za sai dai a yi magana ba a aiwatarwa. Ta wace hanya kake gani idan ta ji wannan shawara ya kamata ta fara bi don ganin cewa oke, wannan tallafin ga yanda za mu yi, ga yanda za mu yi, saboda ya kai ga talaka, musamman mabukata da ma wanda suke zama a karkara, wanda ake ganin cewa kamar su ne suka fi cikin tsananin rayuwa ma?
A farko dai mu fara da ma'aikatan gwamnati da muke tare da su na Abuja. Dole gwamnati, kamar yadda ta cire tallafi a ɓangaren man fetur, to dole ne tun da gwamnati ta cire tallafi a ɓangaren man fetur, ya zamto wajibi a duba ƙananan ma'aikatan gwamnati.
Lalle lalle yana da kyau a duba ƙananan ma'aikatan gwamnati, kamar yadda kiran da ƙungiyar ƙwadago suka dinga yi da sauran ƙungiyoyi na a duba a ƙara musu ƙarancin albashinsu.
To ina ga Anas, bari mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo sai ka dora daga inda ka tsaya.
Masha Allah.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu take kasancewa da Anas Adamu, wanda shine shugaban ƙungiyar nan ta Nyanya Traders Hawkers Association, wanda muke magana akan tsananin rayuwa da ma musamman hawa farashi na kayan masarufi. Muke duba irin matsalolin da al'umma ke ciki, da kuma daga ƙarshe za mu duba ta ina za a samu mafita. Za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. A dakace mu. Barkamu da masu kallon mu cikin shirin na kasuwanci ma yau, da fatan kuna biye da mu kuma kuna jin yadda tattauna mu ta ke kasancewa da Anas Adamu. Anas, barka da cikin shirin.
Yau jama'a, barkamu da haka.
Yawa, ka ce magana akan ma'aikatan gwamnati da irin kiraye-kirayen da ƙungiyar ƙwadago take yi, wato a nan ka tsaya dai kafin mu ji hutun rabin lokaci.
Kwarai da gaske, hakika. Eh, abin da ne magana akai shine kamar kiran da ƙungiyar ƙwadago ta yi, sauran kungiyoyi na human rights da waye, sauran kungiyoyi da suke duba kamar ɓangaren tausayin na ƙasa mara ƙarfi wanda aka ci kwacewa haƙi ko wani abin. Gaskiya yana da kyau gwamnati ta duba lalle lalle a samu wayannan ma'aikatan, ƙananan ma'aikatan nan, ƙarin albashin da ake ta yunƙurin a musu. Gaskiya yana da kyau a duba a kalle yanayin tsadar rayuwa da suke ci, halin da suke ciki, kuma musu ƙarin albashi daidai da yanayin fahimta, daidai da yanayin da gwamnati ta iya yi, da kuma yanayin halin da ake cikin da su samu su iya riƙe kansu, su iya ƴaƴansu, kuma domin haka je ba su damar da za su iya yin aiki ba tare da sun nemi su yi amfani da hanyoyi na cin hanci da rashawa
ba. Tare da an ƙara zero a kan.
Yawwa, an ƙara, an ce wani saboda shi corruption wani lokacin yakan samuwa ne daga yayin da ma'aikaci ya kai cewa haƙƙin shi baya fita yadda ya kamata. To daga sannan ake samun damar hanyoyin da ake bi na cin hanci da rashawa. Amma yayin da alhakin ka yake fita, akwai, na san ina da yaƙini 'yan Najeriya muna da yawa, amma suna da yawa wa'anda in dai har suna samun haƙƙin su da duk gurin yadda shari'a ta da musu da kuma albashin suna biyan buƙatar su yadda ta kamata, ba yanda za a yi su nemi su yi amfani da hanyoyin cin hanci da rashawa.
Gaskiya ne. To su 'yan kasuwa fa, ta yaya, wani waje ya kamata su abi?
To 'yan kasuwa, lalle lalle ni shirin namu yau, program ɗin na yau akan wannan, na fi ƙarfin 'yan kasuwa mu tsaya ya ɓangaren mu na kasuwanci, ɓangaren harkar masarufi su, saboda sai mun gama da harkar masarufi sannan mu shiga cikin kila a next program ɗinmu sai mu kalli ɓangaren shauran kasuwan kayayyakin kasuwa, yadda yanayin hawa da saukansu yake kan hawa. Bangaren ƙananan 'yan kasuwa, ɓangaren kayan masarufi.
Tunda ka ce gwamnati in tana so ta fara ba da wannan tallafi, na farko ka yi magana akan ƙarin albashi ga ma'aikatan gwamnati, saboda ya zama cewa albashinsu fi ƙarfin hidimar
ya hidimar su a ƙwarai da gaske.
Su 'yan kasuwa, kaga an gama da ma'aikatan gwamnati kenan, sai kuma 'yan kasuwa, su ta wani waje ya kamata wannan tallafin da ka ce a yi, ko kuma tallafi wajen a harkar kayan abinci, ta wani waje ya kamata su 'yan kasuwa a bi su?
To alhamdulillah, Malam Abdulbasi, kasancewa ta ɗan kasuwa kuma jagora na ƙungiyoyi na 'yan kasuwa da muke haka kasuwanci, na san duk wanda yake ɗan kasuwa da yake cikin irin system ɗin da nake a yanzu ya san me nake faɗi a wannan lokaci a yanzu. Abin da nake so in duba kenan a yanzu, a jihar Sahina, duka mutanen da suke cikakken lasi ɗin shigo da kayan abinci a Najeriya duka ba su mutum 10 ba. Wanda suke da cikakken lasi da aka ba su dama su shigo da kayan abinci su mutum 10. Kuma an san su, is popular, ba wai ɓoyayyun mutane ba ne, gwamnati ta san su, ta ba su dama. Bayan su kuma ta ba kowa dama cikakken ikon ka shigo da abinci daga wata ƙasar zuwa ƙasar Najeriya. Sannan kuma bayan wannan, shugabanninmu na ɓangaren kayan kasuwanci na abinci, ɗauki babbar kasuwarmu da muke ita ta arewa ta kayan abinci, kusan duk wani kayan abinci, abin da ya shafi kayan masarufi, daga nan ake mai kuɗi. Ko a ina aka noma shi, za a iya noma abu a Kebbi State, a Zamfara, Sokoto, ina ne, Gombe, Adamawa, Yola, Taraba, A dai shirin Zaura State, shirin state ɗin Najeriya, amma in ana so a yi wannan abin kuɗi balan shi ya kai, dole sai an kawo shi kasuwar Kano, kasuwar Dawanau. Kaga kamar ita ce kasuwar mu ta Afirka ta ɓangaren kayan abinci. To wannan kasuwar suna da shugabanni, kuma shugaban nan suna kan system na gwamnati, domin gwamnati ba da dama da ake yin zaɓe na shugabanni kuma ake samun shugabanci a wannan ɓangaren. So kuma shugabannin nan majority suke da hannun jari mafi girma a ɓangaren kayan abincin nan. Sannan bayan haka kuma sun san duk wani mai harkar kayan abincin nan, sun san kuma hanyar da suke bi da suna so su karɓi haraji ga kowane ɗan kasuwa na wannan kasuwa. To kuma haka sun san hanyar da idan tallafi ya shigo, ana son duk kowane ɗan kasuwa tallafin ya shiga mai akan ɓangaren kayan da ya kawo a kasuwa. In ka shigo da kayan ka kasuwa, ko an san yadda kake shigo da su, hanyoyin da kake zuwa da su. Idan ka shigo da kayan ka suka shigo kasuwa, kana da kaya tirela kaza, ƙungiya ta tabbatar, an lissafa, an gansu, an sa doka, duk wani kayan ka da ka shigo da shi na waje, ko kuma duk wani manomi da ya noma, ga santar da aka ware da wanda za ka kai kayan amfanin ka da gwamnati za ta siya a hannunka, kai santar kayan abincin naka. Ga kuma dokoki mai tsari, nagartattun dokoki, wanda in mun yi noma a ƙauyenmu, to akwai mai unguwa, akwai dagaci, ko ba haka ba ne? To duk wanda ya noma yake so ya sai da kayan noman shi, je kai santa gidan mai unguwa. Ka fahimci ni?
A tura wakilai.
A tura wakilai, su kuma santa gidan mai unguwa suna sai kayan nan daga hannun wannan manoma. Su kuma sun siya, su wakilan manyan kasuwa za su siya a hannunsu. Sannan su kuma in sun ɗauka daga nan a hannunsu, su za su kai wannan babbar kasuwa, suna da kaya tirela kaza, na haka sun siyo shi kaza, kuma ta sa musu tallafin kaza, ana so a sai da kaya akan farashi kaza. Ka fahimce ni? To ina tunanin idan aka bi wannan hanyoyin a duk ƙauye, mai unguwa ya san iya mutum nawa ne ke noma. Kuma mutanen mu dole sai an sa tsoron Allah akan wannan, kuma dole sai an ɗau doka mai tsanani akan mutum. Ba wai ka zo ba, ba wanda ka noma ba, ka je ka siyo mai sauƙi, ka zo kana so ka shiga da shi to ta hanya akan a siya a hannunka da tsada, sauran aje a siya da sauƙin.
Yan jari hujja.
Yan jari hujja. A ɗau kalar duk dokokin da ya dace da su da masana ɓangaren doka akan duk wanda ya saba doka, a tabbatar an hukunta, ko waye ko dan waye ko mun mukaminsa ko mulkinsa.
Duk wanda ya saba kenan.
To ina tare da aka hanya haka, duk sanda mutum ya noma ya gama da kayi noman ka, ka noma buhun shinkafar ka 100 a cikin gonarka, ka tattaro abin ka, kana so ka bar buhu 5 ko 10 a gidanka, shauran buhun kana so ka saida, ka sun kawo santar gidan mai unguwa, an zo rumbun ka an gani, an san iya shi ka noma a wannan shekarar, baka da wani abin noma. An tattara, an kira wakilai sun siya, an zo an ɗauka an tafi an kai can. Kuma gwamnati ga ta riga ta sa tallafi kamar yadda ta sa tallafi a ɓangaren man fetur a ciki. Su kuma shugaban nan sun shiga da wayannan manyan 'yan kasuwa wannan tallafin nasu, su kuma sun siya a hannun ku da wannan darajar, sun kai sun sa tallafin nan, kuma sun sa tallafin, sun sa fasantin su, an kama cewa kayan abincin daga wannan kasuwa an ba da farashin shi kai ya wuce farashi kaza a kasuwa.
Wow. Gaskiya ne, wannan hanya kam za a bi ta, tabbas hanya ce da za a samu mafita, wanda kuma a kullum dai muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi a wannan ƙasa.
Amin ya
To mu duba maganar da shafi boda. Ba ka ganin cewa idan aka buɗe boda ta zama kamar lokacin da kafin Buhari ya rufe ta, ba ka ganin cewa idan aka buɗe kuma aka sa tsaro don ganin cewa ana duba duk wani ma, musamman dai masu shigowa da miyagun ƙwayoyi da bindigogi da wasu makamai, a tabbatar da cewa ana duba in dai kayan abinci ne ka zo da shi ko wani kaya da ƙasa za ta ci gaba da shi, za ka shigo da shi, za a bi ta hanyar da ya kamata. Ba ganin cewa idan aka buɗe boda za a samu sauƙi, inda wasu ke ganin cewa tun da aka rufe bodan nan ne ma wannan matsalolin suka fara a Najeriya?
Sun ba da gudunmuwa. Amma abin da ke son fahimta a yanzu, duk wanda ya ce maka an kulle boda kan harkar kayan abinci, ai an buɗe wasu abubuwa shigo da su ta boda, amma ban da kayan abinci. Saboda me? Suna ganin kamar cikin kayan abinci ake amfani da miyagun ƙwayoyi da kuma bindigu da waye da ake shigo da su Najeriya, yan bandit, yan ta'adda suke amfani da su. Amma ba haka ba ne. Abin da ake shigo da su a baya da aka kulle boda, shin yanzu da aka kulle boda karuwa suka ko raguwa suka yi?
Karuwa suka yi.
Ta yaya ba za mu yi nazari mu gano to me ya kawo wannan? Shin da aka kulle boda ci gaba aka yi ko baya aka ci? Kuma abin da aka kulle dan shi gaba ya ko baya? Wallahi ba shi ba ne. Yan ta'addan nan da suke amfani da mindakaman nan da bindigunsu da kuwaye, sun san hanyoyin da suke bi suna samu. Na haka ko an kulle boda ko an ba boda a wude, hanyar da suke bi ta zo musu ba ta dode musu. Su sun san hanyoyin da suke amfani da shi. Amma ta yaya za a ce talakan yayin da kamar ni Abdulbasi da 200,000 ta zan iya yin kasuwancin kayan harkar kayan abinci in ci arziki. Da kamar da 200,000 ta zan iya zuwa Nijar In siyo galan ɗin mai, jarkokin mai da buhun shinkafa da waye ne, in shigo da su Najeriya. Ka gane? A auna ai komai da yan dubun ka 200 ka siyo buhunan da aka zo ka sai da ka ci riba ka koma. Suna da kyamarori da ake sawa duk mota an ta zo, akwai kyamarar da ake ita yanzu gaba ɗaya mota za ta yi research ɗin duk abin da ke cikinta. A cikin foyan ko su gasu nan ko daga ta duba abin ɗayan akwai duk binnewa da kame inda akwai na danganci ƙwaya ko makami, sai ta nuna shi. To menene amfanin kulle boda? Ana ta su kawo jama'a boda kawai. A amfani da wannan kyamarorin da wannan, duk wanda ya zo ka cika ka'idar shigo da kaya, sannan kuma a sassautawa masu shigo da kayan abincin nan harajin da ake karɓa hannunsu yayi yawa, a sassauta musu ta hanyar haka, a sa kuma dokoki masu tsauri, a tabbatar da kyamarorin nan da kayan aikin nan da aka ajiye, a ajiye su a boda su yi aiki a kansu, a dinga tantancewa a shigo da kaya. Duk wani abu da ya zo ingantacce a ba ya shigo da mutum ya shigo da ba, a ba kowa license. Amma duk wata boda ta mata arewa an kulle, amma duk bododin kudu an buɗe su. Duk wani abu ya mu dinga amfani da shi ta kudu. Mu arewa mun zama koma baya. Duk wata ɓangaren haikar na wani jin daɗi a rayuwa ko wani abu ba mu da shi. Amma kuma ba wata boda ta kudu za a ce maka bodar Lagos, Port Harcourt, ina ne ina ne, duk ba wani boda da na sani ko na Ibadan ko na da aka samu da cewa an kulle shi. Bododinsu suna nan suna aiki na ruwa, sai da tsaro da aka kara musu a kai. Ta yaya mu da muke da bododin mu ba ruwa ba ne, wanda mu muke da hanyoyi duk inda ka bullo an san da za a toshe kama, eh, an san ta inda ake shigo da wannan kayayyakin namu. Ta yaya ba za a sa doka mai tsauri ba domin a buɗe yan kasuwa dama su dawo da aika kasuwancinsu, wanda hakan ne ba da sauƙi kuma da ƙarin gudunmuwa wajen ƙarin yau aka fara shigo da wannan kayan, kowa ne shigo da kaya a tace a wannan, dole kayan abinci ya samu sauƙi, saboda ka shigo ka siyo su da sauƙi a can, ka biya haraji da sauƙi, ka shigo su da sauƙi, dole kayan ka za su yi ƙasa da wanda ya siye su da tsada, wanda ya siyo da tsada. Shi kuma wanda ya siyo da tsada a albasi, dole kayansa za su yi sauƙi da wanda ya siya da sauƙi. To dole daga nan za a ga farashi yana hawa, yana sauka, yana sauka. Ka ga nan gun wancan kaza, kai ma in ka kayan wancan yana siya da sauƙi, kayan ka tsada, ɗan kasuwa yana son shi ma a ga cewa ana siya a gunsa, zai ba hanyoyin da wancan ya bi kayan ya samu kaya da sauƙi, shi ma ya siyo a samu kaya da sauƙi a gunsa.
Duk da cewa suna ganin cewa in abu farashi ya hau a Najeriya baya sauka.
Eh, abin da ya kawo ba sauka shine, amma yanzu da za a buɗe boda yau, kai ke shigo da buhun shinkafa ana suna ta 30,000 a alal misali, sai aka buɗe boda, sai wanda suka shigo da boda suka shigo ta suka suna ta 25,000, ka gane? A alal misali, kai da kai sana 30 ga nan za a ka ana siye mai 25 ake sai ga makocin da shago amma na sai tayi yau 25,000 ne. Dole kai ma gobe za ka yi ƙoƙari ka bi hanyar da makocin ka ya biya siyo nashi, domin kai ma ka siyo ka sai da ma kai ƙasar da farahin da ya sai da, domin kwastomin nan naka nashi su dawo wajen ka. Ka fahimce ni? So an aka bi yin wannan system din, farashi zai iya sauka in ya hau. Amma an babu yin wannan hanyoyin ban, farashi ya hau zai wahala ya sauka.
To su ƙananan 'yan kasuwa da ake ganin cewa su ne abin ya fi taɓawa ma a wannan lokacin, wanda ana ganin cewa mutum mai jarin 100,000 yanzu ma ba a sa shi a cikin 'yan kasuwa, saboda ba abin da za ka iya farawa da shi a matsayin wanda kake so da ka yi business ɗin da za ka dinga juya kuɗi. Su mai gwamnati ya kamata ta musu, musamman a daidai wannan lokacin da ake cikin wannan halin, wanda ake ganin cewa wannan gwamnatin kamar za ta fi wadda ta shuɗe adalci? Me ya kamata a yi wa ƙananan 'yan kasuwa don ganin cewa su ma suna da iyalai kuma suna da abubuwan da suka kamata su yi, wanda da yawa sai dai ajiye kasuwancin suke yi, ba su da yadda za su yi?
Na farko akwai tsari ƙwaya ɗaya zuwa biyu, Malam Abdulbasi, a shawara da muke badawa. Na sha ba da shawarar nan akai. Ƙananan 'yan kasuwa namu, majority Hausawan mu, Abdulbasi, suna da matsala. Matsalar mu su matsalar mu shine har gobe wayewa tana zuwa mana ba mu amfani da ita. Abdulbasi, duk girman ƙauye, duk ƙanƙantar ƙauye a kudancin mun kashi, a kudancin Najeriya an kashe yankin Inyamurai da Yarbawa, duk ƙauyen da ƙauye ya kai da ƙauye ɓangaren ƙauye, duk gidan da ka shiga ka sami account, duk gidan da ka shiga ka sami gidan kusan majority suna da account. Amma mu ƙauyuka nan aka je ka samu ba mai account nan, in ka samu ɗaya ne da yake POS.
Wasu ma bai yadda da banki.
Wani ma bai yadda da banki ba, ka gane? To in wannan gwamnati ta so tallafa mai ƙaramin ƙarfi, ta yaya za ta tallafa ya zo kowa da kowa?
Tunda dai ba za ta ba da hannu da hannu ba.
Ba ta ba da hannu da hannu ba. Sannan ka ce ƙungiyoyi 'yan kasuwa, yaya za a bayar su tallafi ta ɓangaren ƙungiyoyi? In ban da shekarun yanzu, Hausawa mu ina suka da wata ƙungiya ta 'yan kasuwa? Ka fahimta ni? Suna yin abin su kara zubi. Amma da zan ce a shawara da zan ba gwamnati, yanci gwamnati kamar tsarin da muka ba a baya, tsarin TraderMoni, ka gane? Gwamnati ta yi ƙoƙarin tallafa wa ƙananan 'yan kasuwa da jari domin su ƙara samun sauƙin raɗaɗin wannan abu.
Idan za a tallafa musu da tsari, ta bar irin tsarin Trader Money din, kowa ya je ya rijista a center shi. In abin ya zo direct ka sa account ɗinka, tura ma tutu account ɗinka. Wanda za a sa wannan wakilcin, a tabbatar da mutane ne kuma adalai, wakilai adilan shugabanni, kuma su ma a bibiye su, a shirya wata hukuma za ta dinga bibiye su, a buɗe center ɗin da za a dinga cika wannan abin. Kuma duk wani gun harkar kasuwanci a buɗe santoci a wannan wajen. Ka gane yadda za a buga tsarin da komai, ga gun da za ka zo ka cika, ga komai, ga account ɗinka daga komai. In kuma abin ya tabbata, direct account ɗinka da shigo, ba bayanin ya je account ɗin wani. Ka gane? Wani tana ce wani cinye maka. Sannan bayan da wannan, ƙungiyoyin 'yan kasuwa da suke gwagwarmaya a harkar kasuwanci, yana da kyau gwamnati ta kira wasu kamar yadda ta shigar da tsari a baya a kansu, ta tallafa musu. Su gwamnati, tsarin ƙungiyoyin 'yan kasuwa, su kira wasu su ba da tallafi a cike da ƙungiya ƙungiya na 'yan kasuwa, kamar yadda aka shigar da tsari a baya. Ƙungiyar ta yi rijista a gwamnatance, take da certificate, kuma aka tabbatar da cewa akwai ta, ƙungiyoyin 'yan kasuwa tabbatar cewa akwai ta da ita ake gwagwarmaya da kuma adadin mutanen da take gwagwarmaya a kansu. To gwamnati ta tallafa wannan ƙungiyoyin da domin duk abin da ta kira ƙungiyoyin 'yan kasuwa ta ba su ka'ida. Ƙungiyoyin 'yan kasuwa suna da ƙarfin da wani mutum ɗaya bai cinye masa haƙƙinsu ba, saboda duk ƙungiya suna da lauyoyi nasu da komai nasu da suke tare da, saboda in wani abu ya faru don irin takwana, duk wanda ya ƙungiya kutsa cikin cin haƙƙin ƙungiyoyin 'yan kasuwa, ɗan ƙaramin ƙarfin ka a Najeriya ka san ba za ka iya ba, domin suna da ƙarfin da duniya ne haka kasuwanci da ba kowa wani kai tsaye ya zuwa ya ce ci musu haƙƙin su su bashi. To idan aka yi amfani da hanyoyin wannan, duk ɗan kasuwan da ke cikin tsarin ƙungiyoyin nasu, da aka ba ƙungiyar ku certificate ɗin nan, riƙe certificate, aka ba su tallafin nan, to wannan ƙungiyar taku, in dai Allah ya sa kun sa'a shugabanni jagorori kuma, to duk ɗan ƙungiya zai amfana da wannan tallafin kamar yadda gwamnati ta ba da. Ka fahimci ni? Kuma kaga a harkar kasuwancin, dole yau da gobe aka ba ku wannan tallafin, gwamnati na bibiyar ƙungiyar taku, yaya ci gaban kasuwancin su yake a baya da ba a ba su tallafin nan ba. Ka fahimci ni? To yayin da aka bibiya, za ga kuma gudunmuwa su waye suka fi kwazon wajen tallafawa mutanen su da kuma suka samu permission akan baya. Sabanin Instagram, in ka zo bincike sai ga waɗannan ka san mutanen su majority suna ɗaukan kaya a kani, sai ka zo ganin sun samu baro suna turawa. Ka gane? Kaga ka tabbatar da cewa tallafin da ka ba da an samu ci gaba.
an samu
Ka san su da baro, ya ka zo gansu da attachment na shaguna. Ka gane? Kaga tabbas saƙon ku ya kai. Kaga dole duk wanda aka samu sun fi ci gaban nan, su za a ƙoƙarin ƙara tallafawa saboda su ƙara kaiwa matsayin matsayi wanda aka gano mutanen su kuma tun wancan lokacin a kaci yawo kuma an basa ga dole a binciki yaya tsarin
Su za a ƙara Wasu kar su karɓa su je su kasu wasu za su iya karɓa su je su yi aure ko su yi wata hidima.
To wannan to ana mai masu wannan jinin mu ne.
Gaskiya.
Eh, jinin mu ne wannan, dole sai dai haƙuri. Dole yayin da Instagram wani ya sami yanzu tallafin nan na ₦100,000, ai alhamdulillah, auren ma yayi tsada, tunda sadaki kawai yanzu karanci an ce ya kai 60,000 da wasu abubuwa.
Ka san Kano ana cewa an janye maganar lefe.
Eh, to ai Ana cewa an janye kai, wato sai ai kalma je ta ƙoƙarin kara aure kenan. Eh, akwai masu yi wannan ra'ayin, amma zaka samu kaɗan ne a cikin yanayin halin rayuwar da ake ciki. Yanayin halin rayuwar da ake ciki ya sa ya koya wa mutane hankali, sabanin da ka sami yan dubun ka 100 ko dubun ka 50 da bata maka ciwo, ba ƙoƙarin ka kai ƙoƙarin ƙara inganta harkar kasuwancin ka, ƙara ci gaba ba, ka ƙara samun jarin da aka tsara kanka, sai ka runguma ka ga wata bazawara a unguwar ko wata budurwa, babanta ba mutum ba ne mai zafi, ba ya damar da abin duniya ba, ko ya kaɗan je inda tana son kana son ta, shi ya yarda da arziki ya talauci Allah ke ba da. Kawai za ka je kai kwantar da murya kana su kai da kai kan shi a samu kai 50,000 da ka ba sa maka rana ɗaura maka aure da ita. Yanzu kaga ai duk wanda ya san rikicin aure ya san taro shi.
Gaskiya. Yanzu a maganar da kake, musamman wannan tsarin rayuwa, wato ya kawo wani darasi da za mu iya kiran shi ci gaba ko ya?
Eh, to ya kawo ci gaba ga masu rashin hankalin wannan. Sannan su ma matan kuma ya kawo musu experience na gane kuskurensu. Sau da daga kina takama cewa a wani wasan kawai kin yi abu don wane ya suke ki mai kin fita wata kin gama idda, kawai wani je aure kin dai ba ya gare ki ba. Kin gane? Yanayin tsadar rayuwar ya saka yanzu in kin fitan, kafin ki samu wanje daure ki, za ki jima a gidanku. Dole hakan ya saka suka ɗauki abin da hankalinsu, ya sa suke ƙara haƙuri. Ɗan abin da kaɗan yarinya ta yaji da kaɗan ta tafi gidan ubanta. Yanzu da gidan uban nata ma tsadar rayuwa ya sa daga iya cin abincin gidan uban nata da suke ƙoƙari su tado, nauyi ya ƙara musu yawa. Daga iya wannan matsin ya sa yaran su ma, matan su ma sun ƙara hankali. Wannan abin da suke na gargada yanayin halayyar su sun rage shi da dama kuma su.
To magana da kai akan a rufe boda arewa, yankin kudu kuma suna nan suna ci gaba da harkokinsu ta bodojinsu ta ruwa da ma sauran iyakokinsu.
Me ya kamata shugabannin kasuwannin Arewa ya kamata su yi akan magana wannan rufe iyaka? Musamman mun ga Nijar ma an rufe sauran bodoji da 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, suka saba hudda na kasuwanci da wasu abubuwan da duk yanzu an daƙile. Me ya kamata yanzu shugabannin a ƙungiyoyin 'yan kasuwancin Arewa, don na san akwai ƙungiyoyi da dama masu ƙarfi, me ya kamata su yi don ganin cewa an karɓo ma Arewa martabarta, musamman da wannan nakasu da ta samu na rufe bodojin da suke kasuwanci?
Gaskiya yanzu a wannan matakin dole sai shugabanninmu na 'yan kasuwa sun tabbatar mana cewa su a matsayinsu na shugabanni na 'yan kasuwa Yawa, su a matsayinsu na 'yan ƙananan 'yan shugabannin 'yan kasuwa, sai sun yi cewa wannan bodojin na Arewa nasu ne.
Minti 1 zuwa 2.
Sai sun yarda cewa sun fito sun ba gwamnati shawara kamar yadda gwamnati kiransu lalle hanyar, kamar yadda aka kira ne yanzu ana in gwamnati kira su hanyoyin da za a samu sauƙin rayuwa a wannan suna sauƙi, lalle tana da alaƙa da lalle lalle sai an buɗe mana wannan bodojin, domin ta hanyar haka kasuwancin mu je buɗe. Sannan kuma muna goyon bayan tsaro, a sa tsaro na hanyoyin da za a fito da abinci, a tabbatar da cewa an shigo da su hanyoyi mai kyau da tsaro, amma a buɗe mana bodojin nan kuma sassauta mana ɓangaren haraji. Lallai shugabannin yan kasuwanci tabbatar cewa to in ko ba za a buɗe mana ba, menene amfani na kudu da aka buɗe? Su ba a yi shigo da makaman ta wani ɓangaren. Lalle lalle mu Arewa mu ya kamata a buɗe bodojin, mun fi kuɗin nan shiga matsalan mummunan halin rayuwa. Don haka a taimaka mana a mana buɗe mana bodojin mu kamar yadda ya kamata. In mu Arewa an ce muna da 'yan bandit ɗin, 'yan bindiga daɗi, su ma kuɗin suna da 'yan bankin, kuma su ma suna amfani da bindigun da makaman. To ta yaya suke amfani da shi in irin wannan su ma hanyoyin bodojin su can ba a kulle ba? Kaga su ma ya kamata su gane cewa matsalar ba ta boda ba ce. Ya kamata a gane cewa a yi nazari ta hanyoyin da su wa'annan 'yan ta'addan suke samun makamai, a yi ƙoƙarin dakule wannan hanyar. Amma lalle lalle mu buɗe bodojinmu na arewacin mu shine abin da ya fi komai dacewa da mu a yanzu.
To muna godiya sosai da lokacin da ka ba mu, Alhaji Anas, kuma da fatan in mun neme ka wani lokaci ma za ka ƙara ba mu dama.
In Allah ya so ya yarda.
To masu kallon mu, saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, duka duka iya abin da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na kasuwancin mu a yau. A madadin ne da na shirye shirin na gabatar, Abdulbasit Haruna, da kuma bakon na wato Anas Adamu, da kuma da sada da ku wato Vivian, nake cewa mu kasance da ku a wani shirin domin ganin mu da sabon maudu'i a cikin wato kamar yadda muka saba. Daga ƙarshe nake cewa a huta lafiya, bi salam.